Ai da babu wannan. Ai royal yanzu ba da sai na waje ba.
Waɗannan mata suna sau kayan daga ɓangarori daban-daban, kuma duk da haka akwai matasa da ke cikin kasuwar waɗanda suke haɗa musu kayayyakin.
To, yadda muke hada-hadar kasuwancin kayan ɗaki, mata na kira mu je mu sau, mu zuba kuɗin mu sau, mu kawo kasuwa mu saida. Muna sai da saka, muna sai da sabbi, muna ɓangaren MDF, muna ɓangaren gado da wadarar royal, muna ɓangaren kujeru, duka gaba ɗaya. Kuma matasanmu na kasuwa, alhamdulillah, duk wani matashi mu wanda ya dogara kasuwa da 'ya'yanmu da jikokinmu, duka wanda ka gani jigo ne a kasuwan nan. Kowane matashi gishin kanshi yake ci. Duk matashi da gani ya tashi kasuwa, to da kwai gidan kanshi ya mallaka, da kwai abun hawa, da kwai mata kuma.
Waɗannan mata suna gudanar da kasuwancin kayan ɗaki ne ta hanyar saida ma al'umma abokan hulɗa, kama daga masu hidimar biki, masu sayan ɗaiɗai har ma da sari. Matan da sun kwashe kusan sama da shekaru 30 suna gudanar da wannan kasuwanci, kuma suna samun alfanu matuƙa gaya.
Don wannan sana'a, tsakanina da Allah, mun yi gidaje, mun yi hilaye, 'ya'yanmu sun bunƙasa, mun bunƙasa da mu da 'ya'yanmu. Yanzu mace ba mai ɗaura zane da hannu, billahi lazi mu yanzu sai dai mu kalle ta, saboda duk inda ta shiga mun shiga wallahi yanzu.
To, akwai wasu matasa masu ci ƙarƙashin kuma maza da mata?
Ƙwarai kau, yanzu haka sai mai mace biyar a rana mun mata lodin kaya, ba ta da kokobo wallahi. Ta je ta saida ta ci abinci da ita da iyalanta, sannan in ta samu ta kawo, kuma gobe ba fasa za a ba dora a ta tahiya don mu tallafa masu, saboda ƙauyukan nan ba su da abin yi. Su walahe sun zo na ƙarƙashin mutum da an kashe musu mazaje, da an bubbuge su, an kwashe komi. To in suka zo suka kawo kuka wurin mu, to in Allah ya duniya don manzo, haka muke haɗa masa kaya 19 ta arziki mu ba su, mu je a je a nemi abinci.
Sai dai duk da irin ribar da waɗannan mata ke samu a wannan kasuwanci na kayan ɗaki a 'yar kasuwa cikin birnin Katsina, sun ce akwai abin da ke ci musu tuwo a ƙwarya da abokan hulɗa, wanda shine babban ƙalubalen da suke fuskanta a kasuwancin.
Kalubalen da muke fuskanta sai dai magana bashi, inda wani zai zo baya da shi, dole yana buƙatar taimako wurinka, kuma dole ne ka taimaka mashi. Wani bi a samu kuɗin, wani bi ba a samu, haka dai muke dai ta tayi. Wani bi a baka kan lokaci, wani bi ba a baka kan lokaci, haka dai muke ta tayi dai.
Kayan ɗaki kaya ne da al'umma ke yawan amfani da su a ƙasar Hausa, musamman ma lokacin bukukuwan aure. Wasu matan kan canza kayan ɗaki a duk lokacin da suka samu haihuwa, haka kuma wasu mazajen kan canza wa matansu kayan ɗaki, musamman ma idan suka ƙara musu abokiyar zama.
Su ma.